To fa wata sabuwa jama'a, Barista Ishaq yana nema ya jawo wa Malam Triumph tsauri a zaman da ake ƙoƙari a yi da shi na muƙabalar da ake so a yi, ko kuma in ce zaman tsiyen da ake ƙoƙarin gwamnatin jihar Kano ta shirya za a yi da shi Lawan Triumph a game da zargin da ake masa na taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Maganganun da Barista Ishaq ya yi bayan gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Majalisar Shura ta fidda wasu kwamiti na malamai wa'anda za su zauna da shi Malam Triumph, wanda shi Barista Ishaq ya fito ya bayyana wa duniya cewa lallai wa'annan kwamiti na malamai da aka gabatar aka zaɓa ba a yi wa ya nuna ba za a yi wa Lawan Triumph adalci ba. To wannan ce ta sa yanzu kuma su malaman ɗariƙa, 'yan ɗariƙa na kowane ɓangare yanzu sun fara fitowa sun nuna cewa to ai wannan ma maganganun da Barista Ishaq ya yi to ya ƙara tunano musu da wani abu. Su kansu wa'annan kwamiti na malamai da aka kafa to ba su yadda da wannan kwamitin ba, saboda a cikin kwamitin akwai malaman Izala guda uku, wanda malaman Izala guda uku nan su kuma gaba ɗaya kowa ya sani suna bayan Malam Triumph ne. Saboda haka Malam Triumph nasu ne, ba su yadda a sa wani malamin Izala a ciki ba, tunda shi Barista Ishaq ya fito ya bayyana cewa shi wannan kwamitin ba su yadda da shi ba, sakamakon a kwamitin akwai malaman ɗariƙar Tijjaniya guda uku, sannan akwai malaman ɗariƙar Ƙadiriya guda uku, sai 'yan ba ruwanmu guda uku, sannan sai malaman Izala guda uku. Wa'annan su ne malaman da aka shirya za a zauna da su, wanda shi Barista Ishaq haka yake ganin cewa gaskiya ba za a yi wa Malam Triumph adalci ba, kamata ya yi a ce a malaman Izala malamai a samu malamai wajen guda shida, ɓangaren Izala normal Izala daban, ɓangaren Salafiya su ma daban, ya zamana Izala uku, Salafiya uku, ya kamata a samu haka. Inda ya ƙara Barista Ishaq ya ƙara da cewa a ɓangaren malaman Tijjaniya akwai malamai guda uku wanda suke takun saƙa da Malam Triumph, suna yawan yi masa raddi, wato ya ambaci sunan Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai, sannan ya ambaci sunan Sheikh Muhammad Nura Arzai, inda ya ce duk bai yadda da su ba. To kuma su malaman ɗariƙa, 'yan ɗariƙa sun fito sun ce to wannan ma maganar da ya faɗa kamata ya ma dole sai an ma cire malaman Izala babu su. Idan aka duba yadda aka yi da Abdul Jabbar yacce aka zo aka zauna zaman muƙabala da shi, kafa babu wani malami da ɓangarensa da aka san cewa yana goyon bayansa a tafiyarsa. Gaba ɗaya malaman da suka zauna suka yi Abdul Jabbar zaman tsiye, gaba ɗaya ba wanda yake ɗan kogo. Sannan baya ga haka, duk malaman da suka zauna muƙabala da Abdul Jabbar dukkaninsu malamai ne wanda suke da adawa da Abdul Jabbar, saboda su ne suke yi wa Abdul Jabbar raddi sosai akan abubuwan da yake yi. Su suka san shi, saboda haka su ya kamata dama su zauna da shi kamar yadda aka faɗa. Saboda haka aka zayyano malaman nan ta ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya Sheikh Abubakar Maɗatai, ta ɓangaren ɗariƙar Ƙadiriyya Sheikh Masa'udu Hotoro, Allah ya ji kansa. Sai ɓangaren Izala da Salafiya akwai Malam Kabiru Hayaƙi Fidda na Kogo, wanda saboda mantumak ɗin da Malam Kabiru yake wa Malam Abdul Jabbar, shi sa ma aka sa mai suna Hayaƙi Fidda na Kogo. Sannan akwai Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu, ƙanin Dr. Sani, wa'anda dukkanin wa'annan malaman da aka zayyano su ne malamai wa'anda suka san Abdul Jabbar, suke masa raddi, suka matsa masa da yi masa raddi. To amma a yanzu wannan ƙadiyar da ta taso ta Malam Triumph, shi Barista Ishaq ya fito ya bayyana cewa akwai malaman da sun sha yi wa Shi za yi wa Malam Lawan Triumph raddi, bai kamata a sa su ba. Sannan kuma ya ƙaro da cewa a ƙara wasu malaman izalan a kai, wanda kuma a haka aka ce to in dai za a tsaya a duba abin da ya faru a kan Abdul Jabbar ma, bai kamata ma a sa malaman izala gaba ɗaya a cikin waɗanda za su zauna da Malam Lawan Triumph ba. To halin da ake ciki kenan. Amma duk da haka, 'yan uwa, ga shahararren shehin malamin addinin musulunci wato Sheikh Nasir Ado Musa, a ƙara jin ƙarin bayani daga bakinsa.
Lokacin da aka zo aka yi zama kan Abdul Jabbar, Abdul Jabbar bai amsa Tijjaniya ba, ko ya amsa Tijjaniya? Bai amsa Kadiriya ba, ko ya amsa Kadiriya? Bai amsa Izala ba, ko ya amsa Izala? Waye wakilin shi a cikin wayannan kwamitin da suka haɗu a wannan lokacin? Bai da wakili ko ɗaya. Ko na da wakili? Alƙalin da aka yi zaman muƙabalan aƙidarsa daban da Abdul Jabbar. Hasali kuma sun sani ba wani mutum ɗaya a wannan lokacin wanda ya mara Abdul Jabbar ba, dukkaninsu sun yi martaba Abdul Jabbar. Me yasa aka ce sai an yi zaman? Ku kuma yanzu ma, saboda mu yanzu roƙon da muke, wannan mutum ukun a cire su. Saboda al'adan yanda aka yi lokacin da aka zama Abdul Jabbar ba a bashi ko wakili ɗaya ba. To wa'innan mutane ukun sai da sharaɗi sun yadda ba su tare da shi, dan ya zama su ma hukuncin su kan ma'aiki bai shafe su ba. Ba mu yadda da ma da wa'innan mutane ukun ba. Su ma in sun yadda su fita, Lawan ya wakilce su. Dan ba za a zo ana muƙabala wa'innan mutane ukun su ce mu ma muna da magana, za mu faɗi wani abu, ba za mu ce a'a, ƙarya kake yi, Lawan ya wakilce ku. Kuma saka yanda Abdul Jabbar shi kaɗai ne ya je ya zauna a wannan wajen, ba yi da wakili ko ɗaya a cikin kwamitin shuran. To haka shi ma duk wanda ya yadda yana tare da Lawan, ba mu yadda a sashi a cikin kwamitin shura ba. Wannan shine saƙonmu da muke so mu ga. Na ga ɗaya daga cikin su wanda ana ce mishi barista waye ne, wani wanda aka raka kamar shi ma na bilicin haka, yana cewa wai a su wannan muƙabalar ba su ma yadda da shuran ba gaba ɗaya. Kun san menene? Wallahi na mutanen suna da kilo na fim. Lokacin da aka zo aka riƙe shi, abin da ake buƙata muƙabala a tattauna da shi. Sai suka ce sun karɓa da wuri don su bagar da mutane. Tunda ce a to tunda fa sun ce fa to yanzu gaskiya a san da za a yi. Sai suka je aka yi zama da sunan asasanta bayan sun amsa muƙabala. Kun san an kama shi bayan kwana 2 ya kun a DSS. Da aka kama shi, sai aka kama shi da sunan cewa ya yi wani wa'azi yana kiran mutane a fita a ƙona gidajen shehunai. Kai, Allah ya iya kamu. Sannan sai aka kama shi. Da aka kama shi suka tabbatar an kama shi, sai suka fito suka sa a sanar sun amsa muƙabalan, za a tattauna da shi. Da suka amsa cewa za a tattauna da shi, sai aka je wajen a sake shi, tunda an yi wani kadiya, wani masallaci, an je an ƙona wani masallaci. Da aka ƙona masallaci sai suka yi sharri ma wani malamin da aka fita takuta da shi, suka ce ai tun da ranan su suka yi taro, to jama'a su ne suka ƙona. Aka kama wannan malamin, an ce yayi kusan kwanaki har 10 ma ba a sani ba. To da aka zo sai aka ce yanzu a yi sulhu tsakaninmu da ku, ba kare bin da mu. Kun gane? Ma'ana a yi sulhu, a saki malamin dariƙa, a sake shi, kuma daga nan babu wani abu tsakanin mu. Sai mutane suka ce a da aka dawo ce a'a, ba kan annabi ba tukun. Wancan kadiyar kone kone ne, wannan kadiyar ta shugaba ce, sai an tattauna ta. Yanzu wai sai suka suna cewa wai abin da suka ce wai sun fahimci zaman mutum takwas ne. An ba da wakilin Tijjaniya mutum uku, an ba da wakilin Kadiriya mutum nawa? Mutum uku. Wai an ba da wakilin Izala mutum uku. Wai ai yanzu tun daga nan sun fahimci in an zo za a yi casting vote, su ukun nan da su mara mai ba, sauran shi nan kuma ba za su bi shi ba, ma'ana sun faɗi kenan. Saka wannan sako suke wa gwamna, su suna ganin akwai rashin adalci. To bari ku ji ƴan uwa, idan mu a buɗe yake. Tun ranar dama mun faɗa, na gaya muku cewa jiya za ta tambayi yau. Kun san me yasa muka ce jiya tambayi yau? Lokacin da aka zo aka yi zama kan Abdul Jabbar, Abdul Jabbar bai amsa Tijjaniya ba, ko ya amsa Tijjaniya? Bai amsa Kadiriya ba, ko ya amsa Kadiriya? Bai amsa Izala ba, ko ya amsa Izala? Waye wakilin shi a cikin wayannan kwamitin da suka haɗu a wannan lokacin? Bai da wakili ko ɗaya. Ko na da wakili? Alƙalin da aka yi zaman muƙabalan aƙidarsa daban da Abdul Jabbar. Hasali kuma sun sani ba wani mutum ɗaya a wannan lokacin wanda ya mara Abdul Jabbar ba, dukkaninsu sun yi martaba Abdul Jabbar.
Me yasa aka ce sai an yi zaman? Ku kuma yanzu ma, saboda mu yanzu roƙon da muke, wannan mutum ukun a cire su, saboda al'adan yanda aka yi lokacin da aka zama Abdul Jabbar ba a bashi ko wakili ɗaya ba. To wa'innan mutane ukun sai da sharaɗi sun yadda ba su tare da shi, don ya zama su ma hukuncin su kan ma'aiki bai shafe su ba. Ba mu yadda da ma da wa'innan mutane ukun ba. A In sun yadda hukuncin su ɗaya, su ma in sun yadda su fita, Lawan ya wakilce su.
Su ma sun yadda hukuncin su ɗaya.
Dan ba za a zo ana muƙabala wa'innan mutane uku su ce mu ma muna da magana, za mu faɗi wani abu, ba za mu ce a'a, ƙarya kake yi, Lawan ya wakilce ku. Kuma iya Lawan
Ce yana tare da Lawan, sai a haɗa da su.
Duk wanda ya ce yana tare da Lawan to yana cikin su. Saka yanda Abdul Jabbar shi kaɗai ne ya je ya zauna a wannan wajen, ba yi da wakili ko ɗaya a cikin kwamitin shuran. To haka shi ma duk wanda ya yadda yana tare da Lawan, ba mu yadda a sashi a cikin kwamitin shura ba. Wannan shine saƙonmu da muke so mu ga mutane. Kun fahimci wannan saƙon a bayyane yake ko? Sannan kuma Allah ya kunyata su. Maƙiyan Allah, kamar misali wanda ake ce masa, wanda na ce muku ɗan nan garin ne, ɗan gyaɗa ne. Kun gane? Amma ka san in ka samu kakan ki dangi. Ana ce mishi Lawan, ai, me sunan shi? Limamin Central Bank. Ko? Lokacin da ya zo ya dinga jayayya game da wannan kadiyar, ko da ban san taɓa wannan kadiyar, akwai wasu bidiyon da na samu, sai gobe in Allah ya kai mu. A ƙarshe, wa shahida shahidun min ahliha. Akwai ɗaya daga cikin su min Bani Isra'ila kuma ala mislihi. Wato ya fito ya tabbatar da wasu maganganu. Bari ku ji meye ne rikicin 'yan ɗariƙa da wa'innan makiya annabi. Ɗaya daga cikin su ina ji a garin Kaduna yake, kuma malami ne a cikin su shahararre. Ya yi magana na gaskiya, Allah ya saka masa alkhairi. Ku ce masa, ku ce amin mana. Allah ya saka masa alkhairi. Amma ku karɓe ta da haƙuri, bari ku zabin da ya ci.
Yau ɗan ɗariƙa ba ya da hujja a kan sai dai ce ba mu san annabi. Ɗan Shi'a, yau ɗan ɗariƙa ba ya da hujja a kan sai dai ce ba mu san annabi. Ɗan Shi'a bai da hujja a kan sai dai ce ba mu san annabi. Me yasa? Ba duka ba, wasu mu sun yi rashin ladabi ga annabi.
Kun san me yake cewa? Ya ce yau ɗan ɗariƙa ba shi da hujja a kanmu sai dai ya ce ba ma san annabi. Yadda kuka jin. Bari ku sake ji, bari ku sake ji. Bari ku ji.
Yau ɗan ɗariƙa ba ya da hujja a kan sai dai ce ba mu san annabi. Ɗan Shi'a ba da hujja a kan sai dai ce ba mu san annabi. Me yasa? Ba duka ba, wasu mu sun yi rashin ladabi ga annabi.
Ya ce abin da ya sa Ya ce ɗan ɗariƙa ba shi da hujja a kanmu sai dai ya ce ba mu san, ba na ba su san.
Ku saurara ku ji.
Kun gane ko? Ya ce ɗan Shi'a ma bai da hujja a kansu sai dai ya ce ba su san annabi. Ya ce ɗan Ƙur'ani ma ba shi da hujja a kansu sai dai ya ce ba su san. Ya ce amma gaskiya ba wani abu ne ke haka, ba dukan mu ba, in ji shi. Mun masa adalci, kai ba baka ciki. Ya ce da yawa wasu mu suna yin rashin ladabi wa manzon Allah ne.